Kai, ka famin kyamara, ka famin kyamara. Jama'a, hey. Kusan me ake nufi da wannan? Shine ake cewa kunga update ɗin Sadiya ya sauka yanzu yanzu na aka tura min shi. Na rantse, kun san me, ba zan iya muku playing ba ku gani. Kun san TikTok za su iya rufe min bidiyon. Wallahi tallahi, kun gan shi ya sauka. Kai jama'a, wannan shine ka tona wani asiri, kai ma naka ya tono. Kun tuno da update ɗin Sadiya? To wallahi in ga maka, na Babiana ma minus ne akan na Sadiya. Lesbian dama an ce les ce. Na rantse da Allah, kunga ku zai yi in nuna muku ba, TikTok za su iya kulle min bidiyoyi na Kashe min kyamara.
Sadiya Haruna, ashe baki da hankali. Kin san kina da irin wannan abun? Kike fitowa kina cika baki? Da maganar da kika yi, da fitar updates ɗinki, ba a yi awa 24 ba sai ga updates. Ina kwance aka kira wani in zo in ga ikon Allah. Na gani da farko ina anya wannan Sadiya ce? Sai daga ƙarshe na lura Sadiya ce lokacin baki wannan ke ba. Updates, ga mai buƙatar updates ya min DM. Wallahi duk wanda ya min DM zan tura mai updates ya gani. Kuma ku sharing ɗin bidiyon nan. Ga wanda ya sharing ya min DM, ni kuma zan tura muku wannan bidiyon Sadiya Haruna. An ce kin ce ke ba 'yar maɗigo bace, yanzu me kike yi? Kin ce ke ba karo bace, yanzu me kike yi? Sadiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba ke bace abin tausayi, yar da haifa ce abin tausayi. Sadiya, kin san kina da irin wannan abin, bai kamata kina wannan kina
Sadiya Haruna, Sadiya Haruna, Sadiya Haruna, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Kika ce ‘yarki tana cikin gata, ‘yarki ba abin tausayi ba ne? Ai ba za ki sani ‘yarki abin tausayi ba ne sai in kina bayan kasa. Sai a lokacin da Allah na gana miki azaba, ita kuma ta kai munzalin aure. Tana cikin gashi nan tana son wanda take so, shi ma yana son ta, amma babu halin yin aure, sai dai su yi lalata da ita su rabu da ita. A dalilin masifa da bala'i da kika jawo mata. Yanzu ki duba, kai tsaye ake kiran babanki ana zagin shi kai tsaye, a ce baba baba kaza kaza kaza. Ni na san darajar iyayenki, kin gane? Ba zan sa in sake maimaita abin da mutane suke faɗa ba, saboda na ci tuwon male. Zan faɗa in sake maimaitawa. Na ci tuwon male, na ci tuwon mahaifiyarki. Kullum in na zo wajen umminku, kullum in na zo wajen umminku, male sai ta sa min albarka. Wallahi kullum sai male ta sa min albarka. Don haka ba zan biye wa mutane in zo ina zagin ki ba. Kowa da irin kaddararsa. Amma ki rage wasu abubuwan, ki rage su, ki rage su, ki rage su. Nan Ummi ranar kwanakin baya da ta turo min da bidiyon abin nan Babiyana, na ce mata ke fa mace ce, baki san ƙarshe ki ba, duk da kin san cewa kina da aure ko kin yi haifa yara biyu, ki tuna abin da ya faru kafin a yi auren nan. Na ce don haka idan mutum yana abu, kar ki tsaya kina biya wa yayarki, kina shiga rigiman da ba naki ba. Sai ta ce min wai ai kaza kaza, ba ita ta yi, ba su, ba Sadiya ba ne ta sa aka mata video. Na ce set up ne. Duk wanda ya san video na, ya ga video nan da take haska tocila, ya san set up ne, ya san set up ne. Ni kuma jiya sai na yi posting din abin nan, na yi posting din update, na sa a status ina, na sa update na Sadiya Haruna ya fito tana lesbian. Buɗan bakin Ummi sai ta min reply, ba ita ba ne ta turo min da wani video. Nace ba shi ba ne, gashi nan video, ko baki isa ki ce min ba Sadiya Haruna bace wannan. Nace Sadiya Haruna ce, da kinki da kin so, Sadiya Haruna ce wannan. Kar ki ma yi ƙoƙarin boyewa, Sadiya Haruna ce. Nace kin manta lokacin da kika dinga yayaɗawa bidiyon Babiyana, buɗan bakin ta ai kaza kaza. Nace duk da haka dai kuka taya ta yaɗawa, kuka dinga yaɗa mutane in free, kowa sai da kuka tura mai bidiyon nan, ba don tozarta ta ku ci mata mutunci ba. To gashi nan ai naku ya zo.
Wai wane ne Haruna ma?
Ubanta.
Wai Haruna ne ka?
Shi ne babanta.
Ya ba fi ganin, ya fi mamanta ganin bala'i.
Ya fi Wallahi tallahi, wallahi Wallahi City da haihuwar ɗa ko ɗaya irin Sadiya Haruna, na rantse da girman Allah gara in mutu ban da iyali.
Wallahi, ya fi mamanta ganin bala'i. Gwara dai ka zo ne su ma ko ka haife su kashe su.
Gara ma a ce sun bar duniya ko an yi barin su. To dan Allah dan Annabi, ina amfani a ce ka ɗau haifi ɗa ka kawo shi duniya, kullum bai da aiki sai dai yaya za a iya jawo wani abu da za a ci mutuncinka, a zage ka.
Ya jawo a ci ma Mutunci ma a midiya.
Mutuncin ma a midiya.
Ba sirri.
A ce Ba sirri. Kai iyayenka shikenan gaba ɗaya kullum a kwanta suke.
Ita ba ta da sirrin kanta.
Ba ta da na kanta, ba ta da na iyayenta.
Musu sirrin su ba.
Wannan wani irin masifa ne.
Wannan ya wuce masifa.
Na rantse da girman Allah, kai mu'amala ma da irin wa'annan yana jama masifa, yana ja ka kamu da bala'i a rayuwarka. Yanzu baka duba ga fa iri iri fa ta je, wallahi Shatu ba za ta yi ƙarya ba. Na rantse da Allah, Shatu one in one, ba wai a live ba, in aka ce live ne za a ce audience take nema. One in one ta kira ta ce billahi lazi fyaɗe ta so ta mata, ta yi lesbian da ita. Ina daɗi irin wannan abu?
Dai magana sa makeup ɗin haka ne.
Wallahi ba ƙarya ba ne. Kai mu mun san abubuwa da yawa. City magana ce ba mu yi saboda kada a ce dama muna da tsama da ita ko wani abu. Sannan kuma in ka rufa ma mutum asiri, Allah zai rufa ma. Amma na rantse maka da girman Allah, abubuwan ma sun fi haka muni. Iya alhakin mutanen da Sadiya Haruna ta ɗauka na zalunci da ta yi musu, wallahi Allah ba zai bata ba.
Allah ya
Ai wannan mata kana ganin kai, wallahi in dai kaga ƙarshen Sadiya Haruna yayi kyau, to tuba ta taubatan nasuha.
Amma ni ina da shawara guda ɗaya wanda zan bata, ba ya ka hasko ni ba.
Eh,
In Allah ya sa wannan abu ya je ga wurin, ya je mata, na san ma zai je mata.
Yan wahala ce ai.
Ki rufa mu kanki asiri, na rantse miki da girman Allah, ba wani abu a nan gatanki a duniya, ba wani gatanki bayan iyayenki.
Babu shi.
Wannan cin mutuncin da kike jama iyayenki ana musu.
To ita ai Ita bata san darajar iyayen nata bane.
Baki san darajar kanki ba, Baki san darajar iyayenki ba. Ki ai ko da ba ku kuma ai za ki haƙuri akan abin da ake ma iyayenki.
To ni wayya ma za a yi wa in yaddo in yi rigimar da zaka ci mutuncin iyayen Shi wannan Harunan ba uban nata.
Ki ji Haruna nan da yake jami masifa da Harunan nan baban nan naki.
Da abin ma ya tsanani fa zuwa ta fa ta ɗauko wani tsoho fa ta zo ta kawo ta ce wai babanta ne, kuma wallahi ba ubanta bane.
Kai Harunan nan ma ko To ka gani.
Wannan wani irin masifa ne.
To kin gani, ki rufa
Wallahi yau iyayen Sadiya Haruna a ce suna lahira, na rantse maka da girman Allah, kullun sai an ci ubansu.
Tare da ubanta.
Kullun sai an ci ubansu, to kullun sai AS ta za masa zagi.
Wannan ne A ci mutuncin iya ke ko a jikinki ma ba abin da ma ke damun ki ma
Wannan wani irin masifa ne. Haba da Allah. Ba ai bata san darajar iyayen nata bane ita.
Ha, da Allah da Allah.
Ita wannan mata fa, to wai yanzu dan Allah City zai yi a ce wai duk wa'inda Sadiya Haruna ke faɗa da su su ne ba su da gaskiya?
Gaskiya zai Zai yi ba ai.
Ita ta fi kowa gaskiya duniya. Ha ba da Allah.
Zai yi.
Allah ya talla ƙarshen Sadiya Haruna ba zai kyau ba.
Wani yana mata adda Allah ba ta ikon gyarawa.
Ba za ai da za ta yi wani addu'a.
Ba ta gyara ba.
Ba ta ina za ta gyara? Ai bari in gaya ma wani abu, City.
Kai mutum
Akwai wanda idan Allah ya riga ka san tun kafin ka zo duniya an riga an rubuta a littafin kaddarka arzikinka da ajalinka da makomaka. Ita makomar Sadiya Haruna wuta ne.
In
Alƙur'an wuta ne, sai dai in tuba ta yi. To ai ba za ta tuban ba ne.
Za ta tuba.
Ta ina? Da layin da ta tsallako ta je gaban Ka'aba ba ta tuba, yanzu za ta tuba a Najeriya? Ba za ta tuba bane. Ita rayuwarta gaba ɗaya ta yi condemn. Kowa ya mu'amalance ta sai ka ji mummunar shaida zai ba da kanta.
Allah ya kyauta. Mu Allah ya nisance mu Tun da haka kike.
A ba da Allah. Allah shi kyauta, wannan masifa ta yi yawa wallahi tallahi, kina jama iyayenki masifa da bala'i.
Amma da ya kamata ka bata wani shawara.
Waye zai ba da shawara?
Za ka bata ba?
Yo, ubana ake zagi?
A'a.
Can ta matse mata, duk uban da ta kira ya ci ubanta, mu ba ruwan mu, muna gefe muna zuga. Yan wahala kawai.
A wallahi sai da ki ba ga shi ke Allah ya taimake ki kin ci gaba yanzu. Shi kuma da ya tashi baya ya koma bayan tsohuwa. Ai haƙuri yana da rana. Duniya ma ta shaida kin yi haƙuri. Duk wanda zai zauna da irin su G Fresh a matsayin aure, ai dole asara miki. Kina wallahi kin yi haƙuri, ba ƙaramin haƙuri ba. Dole ne asara miki, dole ne asara miki. Yau kin yi haƙuri, mun sani. Ni ma abin da yasa na kafe shi saboda yana ta zagi na ne da sauransu, kuma na mai mutunci. Yan kuɗaɗen nan na babbashi. To kuma duk wanda kama alheri, ka taɓa ma alheri ka bashi kuɗi, ai bai kamata ni a gani na ya ci mutunci ko ya zage wani. To ya zage ni, shi sa ni ma na rama. Eh, sai da ke, sai da ke. Ke fa yanzu Allah ya taimake ki wallahi. Duk inda kika wuce an san kin ci riba ma. Wani riba haƙuri na da kika yi. Tunda gashi nan kana ta jin daɗin ki na hutawa. Shi ko bayan tsohuwa ya koma kaga ko ina hawa. Ai ni duk bala'i na, sai rashin abu na ɗina, capacity na, ai ba zai yi in koma bayan tsohuwa ba. Sai dai ka ganda da ƙwallon kaji. Eh, gaskiya Nicki Minaj, Allah ya taimake ki wallahi tallahi. Duniya ma fa ta shaida kin yi haƙuri. Duniya ma ta shaida kin yi haƙuri yau. Eh, duniya ta shaida kin yi haƙuri. Ni dama ba zan zo in yaudara macen ce aure ko wani abu, ni ba na wannan yaudarar kawai. Ko ƙaryar nan ba na kuma ƙarya da abin daban da shi. Ba na packaging. Abin da ka gani ni na wani. Kai ko G Fresh, ka je ka ci gaba da packaging. Eh, ni shawara dai zan baka ne. Ka daɗe a media. Ya kamata dai a ce yanzu mun ga kin gidanka dan ƙarere da ƙatuwar motarka.
To shine muka san ka ci riban media, amma yanzu ba ka da ko sisi sai maula. Ka rage maula, maganar gaskiya. Yauwa, a san mutum a san cinikin shi. Da kake cewa ni kawali ne, kai menene kai? Menene kai? Mun fa sha yin magana da kai a wasu. Me kai? Dan iskan banza kawai. Kun gani nan, gashi ma hijabi na sa. Kuma da ƙwalar kaza ta ce min hijabin ya mun kyau. Ya mun kyau? Sanni ba na bin tsofaffin mata, sai dai da ƙwallon kaji masu kyau, masu capacity. Ka gani da mace mai kyau, za ka gani da ita ne capacity, ba tsohuwa ba. Ba na bin tsohuwa. Ba na bin tsohuwar mota ina. Kai dai da kake bin tsohuwar mota, jifar can ka je ka ƙarata. Yauwa, ka zama mara capacity kenan, ɗaukakar taka ta zama ta banza tunda tsoho a jikin tsohuwa ka ƙare. Yauwa, ni kun gani, hayya hayya. Ai kyau kuma fa da hijabin nan fa. Hijabin da ƙwalar.